Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barkamu da sake saduwa a wani bidiyo na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. A yau insha Allahu shine darasinmu na 11 a ɓangaren darasinmu ko a ɓangaren formation mu de l'apprentissage de la lecture coranique, ma'ana ɓangaren koyon karatun Alkur'ani da harshen Hausa, domin mu gyara ƙananan kurakuranmu da muke aikatawa, wanda da yawa daga cikinmu muna yi, kowa bai huce kuskure ba. Allah ya sa mu gyara. A yau insha Allah wannan sura mai tace sura ta 11. Dan wa, idan kana bibin mu a tashar mu ta YouTube, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, ba dan ko ba saboda bidiyon mu na gaba insha Allah da zaran mun dora za a sanar da kai cewa makarantar ka Alfasaha ta ɗoro sabon bidiyo. A yau insha Allah muna ɗauke da wata sura ta musamman, sura mai ɗauke da wani babban tarihi sananne ga kowa, shine Suratul Fil. Suratul Fil ma'ana sura giwa. Kamar yadda Alkur'ani surori da yawa suna ana iya ambata su da sunayensu, in ma ko dan ta fara da wannan suna, in ma ko kuma ta ba da labari na wannan suna. Kamar yadda Suratul Baqara aka ambata da sura ta saniya, saboda labarin saniya nan da aka ba da shine labari mai muhimmanci a ciki. To haka Suratul Fil aka ambata da Suratul Fil saboda wani labari da ya hau da ya abku akan wasu mutane da ake da su Ashabul Fil, ma'ana ma'abota giwa, kamar yadda za mu zo mu yi bayani insha Allah. Kamar yadda muka saba, ko wata sura idan muka zo mukan yi bayani akan alwaqi'a ko sababin nuzul na wannan sura. Lalle wannan sura tana da sababin nuzul nata, kamar yadda labari na sananne, kamar yadda zo a cikin sira muna karantawa da dama cewa lalle na Suratul Fil tana ba mu labarin wani kasurgumin kafiri, kasurgumin sarki ko gwamna, wani kasurgumin arne wanda hakamal Yaman a wancan zamani, ya hukumci ƙasar Yaman, wanda ana ta da shi Abarahatul Habashi. Abarahatul Habashi sarki ne wanda ya yi tinƙaho, ya yi mana ya yi challenging na ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala. Me wannan sarki ya yi? Abinda wannan sarki ya shi ne, a zamanin sa ya kasance mutane suna zuwa ɗakin Baitul Haram ne da yin ibada. Sai wannan sarki ya yi mai ya ce a daina zuwa daga yau, ka a ƙara zuwa Baitul Haram a yi mene, a yi aikin haji, a yi ibada, ka ƙara yi, a riƙa zuwa wata iglis. Ya gina wani guri da wata iglis ta musamman wadda tashi ce. A dawo shi da musulunci, a dawo shi da ɗakin Allah mai alfarma, yasa ya gina wata iglis mai suna iglis, ya gina ta ta musamman. Ya ce daga yau kai ƙara ganin wanda ya ƙara zuwa Makka domin aikin haji, kowa ya koma can gurin, can za a yi harkar ibada. Kan wanda ya ƙara zuwa garin Makka da harkar sunan ya yi ibada ɗakin Baitul Haram, ya ƙara, kowa ya koma can ɗakin, ko in ce wannan gidan da ya gina na iglis, a bauta wa Allah a can gurin. Abin da arnan nan ya yi, mutane ya suka yi? Mutane shi kenan har suka ƙiya, mutane suka ƙi abin da shi Abrahatul Habashi ya faɗa na cewa ya yi deciding cewa ka ƙara zuwa Baitul Haram a yi aikin haji, a koma ta iglis. To wannan abin da ya sa mutane suka ƙi komawa iglis shi da sunan su ibada, mutane suka yi shiru, suka yi kunnan uwar ba za mu faɗa ba saboda ba shi da kyau, a suka yi kamar sun ji kamar ba su ji ba akan cewa kada su tafi Baitul Haram su ibada, su tafi can Baitul mana iglis da ya gina su yi bauta Allah. To wannan dalilin ya sa ce to shi kuma ya shelanta rusa ɗakin Allah mai alfarma. Subhanallah. Mutanen Makka suka ce ori anyway ba matsala, ba za ka rusa ɗakin Allah ba, bismillah, ga hiri ga mai doki, mai ɗakin zai kare shi. Wani kissan ma ta zo a hanyar shi ta rusa ɗakin Ka'aba, ya gamo da Abdul Muttalib. Abdul Muttalib shine jaddi, ma'ana kaka na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya gamu da shi ke ce mishi, ina zaka? Sai ya ce mishi, zan je ne ɗakin Allah in rusa. A cikin ma sai kama wata naka, ma'ana annauku daga cikin nawaqi na Abdul Muttalib. Ya kama wata ‘yar taguwa daga cikin tagoyin Abdul Muttalib ya kama. Abdul Muttalib ya ce a'a, baka isa ba, ba ni taguwa ta. Taguwa dai ta wace? Ya ce fa annan nauqu ana rabbuha. Ya ce lalle abin da ya shafi taguwa wannan tawace, ni ne ubangijinta. Ya ce wa amma Baitul Harami fa rabbuha yahmiha. Abdul Muttalib yake cewa amma dangane da ɗakin Allah, ubangijin mai ɗakin yana kallo, zai kare ta, amma ni ba ni kayana. Yana ba shi ce to shikenan, amshi kayanka, amma ɗakin Allah baka saka ka hana ni rusa shi ba. Ya kama hanya domin ya je ya rusa ɗakin Allah. To a wannan hanyar ne Allah subhanahu wataala fa ar wa ar wa arsala alaihim tayran ababil. Allah sai aiko musu wasu tsuntsaye suka jajjefe su, suka hallaka shi da shi da rundunar shi ma'abota giwaye. Kaga Allah subhanahu wataala yayi me? Ya kare ɗakinsa. Don haka wannan sura tana karanta su da mu cewa lallai masu adawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su kuka da kansu. Allah ya ba da labarin yanda ya hallaka ma.
Abrahatul Habashi da ya nufaci rusa ɗakin Allah. Allah samu gane. Yanzu za mu zo mu karanta wannan sura domin mu ji, domin gane ƙananan kurakuran mu insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Fil. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل. وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل. ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. فجعلهم كعصف مأكول. Wannan ita ce Suratul Fil. Idan ɗan uwa ka ƙara mai da bidiyon baya domin a ƙara karanta maka wannan sura mai albarka, domin ka ƙara fahimta, ka ji wai shin akwai wani gurin da baka iya ba, ko akwai ɗan gurin da ke ɗan kuskure, kaga sai ka gyara. Allah sa mu gane. Kada ka bar wannan bidiyo wajen kaɗai, ka yi ƙoƙarin yaɗa shi domin mu yi tarayya cikin lada. Nagode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.